A kodayaushe mutane suna tambaya na, za ga mutum ya je ya shiga cikin PancakeSwap ko Uniswap, mutum yana so ya je ya sai cryptocurrency, ya je ya trading wannan coins, ya samu riba, ya sai da wannan coins. So bayan mutum ya je ya siya, mutum ya je ya samu riba akan wannan coins, idan mutum yana so ya je ya siyar, za ga wani lokaci mutum ya ta gwadawa, ya ta gwadawa, kaga wannan coins ya ƙi siyuwa. So in Allah da a cikin wannan bidiyon zan nuna muku da kowa da kowa zai dinga yi, wanda insha Allah da kyau ka daina samun wannan matsalan. A koda yaushe za ka sai coins ɗinka, kuma a kowane lokaci ga dama za ka je ka sai da coins ɗinka ba tare ka samu matsala ba. Wanda insha Allah yanzu bara mu shiga cikin wannan bidiyon. So amma kamar ta kalan namu alamar like wannan daga nan. Yanzu gashi kai tsaye na riga na shigo cikin wallet ɗina na Trust Wallet. Idan muka duba daga nan, za ga wannan shi cikin wallet ɗin. So kuma bayan ka tabbatar ka je ka shiga cikin wallet ɗinka, sai ka duba daga sama, za ga balance ɗinka. So amma mu wannan da yake sabon wallet ne. So kai tsaye bayan ka tabbatar ka je ka shiga wallet ɗinka, sai ka fita ka je ka shiga cikin Play Store ko kuma App Store domin ka je ka yi downloading wallet ɗin da zamu yi downloading, domin gaskiya a cikin wallet ɗin ne zaka dinga trading na cryptocurrency. So mu yanzu kai tsaye gashi mun riga mun fita. Idan ka duba da kai yanzu gashi mun riga mun shigo zuwa cikin App Store. So kai ma sai ka shigo, sai ka zo ka downloading wannan wallet ɗin wanda muke cewa ta SafePal wallet, wanda wannan babban wallet ce ta crypto, wanda gaskiya a cikin ta ma zaka dinga shiga kalan PancakeSwap haka da Uniswap, duka kana trading na cryptocurrency, kuma gaskiya ba zai dinga baka matsala ba. So kamar da kuke gani, wannan ita ce wallet ɗin. So kai tsaye bayan ka tabbatar ka je ka yi downloading, ko sai mu danna open. Kamar da kuke gani, gashi bayan na danna open, gashi ya buɗe mun. Idan muka duba da kanan sama, gashi ga bayan software wallet, sai kuma ga hardware wallet. So kai sai ka amfani da wannan software ɗin nan na farko kenan, sai kai clicking. Kana clicking zai baka dama ka zai ce maka next, sai ka danna kan next. Kana danna da kanan zai baka dama, zai ce maka creating password, zai ce ka creating password. So ni yanzu kamar da kuke da kanan, gashi bara ne creating password. So kuma sai ka creating password, new password za ka sa. Bayan ka tabbatar ka sa, sai ka copy din password ɗinka. Kai bayan ka copy, sai ka ƙara confirm a nan, ka ƙara confirm password ɗin, ko kai copy ko kuma ƙara rubuta. So kamar da kuke da kan yanzu gashi na sa kuma na kuma confirm. Sai mu duba da kanan ƙasa, sai na clicking nan. Ina clicking nan, gashi ya ce min submit, sai in danna kan submit. Gashi kamar da kuke ni, gashi ya ce min "Please confirm your pattern." Na sa pattern kenan, gashi na sa pattern, sai na ƙara confirm pattern ɗin. So gashi kamar da kuke ni, na riga na sa. Yanzu shikenan, na riga wallet ɗina ta riga ta zama ready kenan. Sai in danna ƙasan da ya ce min start. Ina danna zai ƙara dawo da ni baya, zai ƙara nuna min software ɗin na farko, sai na clicking na farkon nan. Kana clicking yanzu ga ya canza baka. Ai da muka danna ya ce mana mu create password ne. So yanzu gashi ya buɗe mana. Daga nan ya ce min create wallet, sai kuma gashi nan import wallet. Sai in danna wannan na uku da ya ce min wannan import wallet na ukun nan, sai in danna kanshi. Ina danna zai baka dama, zai ce ka sa password ɗinka. Wannan password ɗin wanda aka baka dama aka ce ka sa, bayan ka sa kai confirm, sai ka sa password ɗin. Kana sa kawai sai ka danna confirm da kanan ƙasa. Gashi na danna confirm. Bayan ka danna confirm, zai baka dama da kanan zai ce ka sa recover phrase, zai ce ka sa recover phrase ɗinka. So recover phrase ɗin zaka je ka shiga cikin Trust Wallet ɗinka ne, sai ka je ka kwafo. So yanzu kai tsaye kamar da ni, bara mu koma zuwa cikin Trust Wallet ɗinmu. Gashi mun riga mun dawo. So sai ka duba da kanan gefe inda ya ce maka setting, sai mu clicking setting. Muna clicking, idan muka duba shi ya bani main wallet ba, sai na clicking na inda ya ce mun show recover phrase. Ina clicking zai bani dama na I understand, sai in danna. Ina danna kamar da ni, gashi ya bani wa'annan su ne, sai in danna copy. Gashi na yi copy din su. Bayan na yi copy, sai na fita da zuwa cikin wannan SafePal wallet din, sai na paste din sa nan inda ya nuna mu. Gashi na yi pasting. Bayan na tabbatar na yi pasting, ga da kanan kasa inda ya ce min wallet name, ka sa wallet ɗinka suna. So yanzu kai bara mu sa main wallet. Gashi na sa main wallet. So bayan ka tabbatar dai ka sa komai da komai, sai ka duba da kanan ƙasa ga inda ya ce maka import wallet, sai ka clicking. Kana clicking, so yanzu gashi ya riga buɗe baka wannan wallet din. Wannan wallet din gaskiya yawancin duk wani abu wanda zaka dinga a Trust Wallet, kalan PancakeSwap ne, Uniswap ne haka, komai da komai duka zaka dinga gani a ciki, wanda gaskiya wannan ma ta fi cikin Trust Wallet wasu abubuwa masu matuƙar amfani, wanda gaskiya kuma na tabbatar za ka ƙaru sosai. So bayan ka tabbatar ka shigo, idan ka duba da kanan sama inda ya ce baka BTC balance ɗin nan, za ga price ɗin coins ɗinka, price ɗin coins ɗinka da yake shi a cikin wannan wallet ɗin na kan Trust Wallet. Duk wani coins ɗinka da yake shi a cikin wallet ɗin kan Trust Wallet. Kun ga yanzu wannan wallet ɗin, idan muka duba baya, yanzu mun dawo zuwa cikin Trust Wallet ɗinmu ne, za ku ga shi babu ko sisi. So shi sa ma ko ga a cikin nan ya wana mana babu ko sisi. Da a ce muna da kuɗi da zai nuna mana. Wannan dai kawai kamar Trust Wallet ɗinka ne, shine ka dawo Trust Wallet ɗinka zuwa cikin wannan SafePal wallet ɗin nan. So shine haka. So bayan ka tabbatar ya nuna maka nan, idan muka duba da kanan ƙasa, ga shaga ya baka wasu abubuwa guda biyar. Idan ka duba wannan na ƙarshen, kana duba na ƙarshen nan, duk wani coins da yake shi na crypto duka dai, kalan Safecoin, Shiba Inu haka dai sauran wasu manya-manyan cryptocurrency coins ɗinka yake shi a cikin wallet ɗinka, duka coins ɗinka za ka gansu ne a nan. Nan ne main wallet ɗinka, za ga balance ɗin kuɗinka da yake shi nan shine. So idan muka dawo nan dashboard, za ga nan wajen za ka dinga shiga kana ganin kalan price ɗin coins haka, market ne da kuma DeFi, duka komai da komai za ka gani. Idan muka duba daga nan, ga nan kamar shine DApp, wannan na tsakiya shine DApp.
DApp da yake shiga a cikin PancakeSwap a cikin Trust Wallet. Ka je ka danna DApp, ya nuna maka kalan PancakeSwap, Uniswap haka da dai sauransu. Sunan shi ne kamar yadda kuke gashi. Bayan mun danna, gashi ya bani PancakeSwap ne, Uniswap ne da 1 inch haka da Coin Market Cap. Kun ga nan yawanci duk wasu abubuwa da ba za ku gani ba a cikin can wallet ɗin, so gaskiya yawanci duka za ku gansu a cikin nan. So bayan ka tabbatar ka shigo, yanzu idan kana so ka swapping cryptocurrency ne cikin sauƙi ba tare da ya baka matsala ba, za ka zo ka duba nan inda ya ce baka wannan DeFi ɗin, ka sa gansu guda uku, sai ka danna wannan inda ya ce baka na farko PancakeSwap. Idan za ka yi trading kina cikin PancakeSwap, kana danna kan PancakeSwap zai baka dama, zai ce kai connecting wallet ɗinka, wannan wallet ɗin naka kai connecting da PancakeSwap ɗinka da wannan SafePal wallet ɗin naka, kamar dai yadda kake connecting da PancakeSwap da kuma Trust Wallet. So kana yin connecting zai baka dama zaka dinga swapping na cryptocurrency kamar da da kanan. Gashi ya bani dama, ya ce min connect, sai danna connect, sai in danna more option. Ina danna, gashi ya nuna min MetaMask ne, Trust Wallet ne. Da kanan ƙasa gashi ya ce min wannan SafePal ɗin nan, sai na clicking. Ina clicking, so yanzu gashi already na riga na yi connecting. So yanzu a cikin wannan SafePal wallet ɗin, idan ina da BNB, zan yi amfani da BNB ina da ne swapping wani coins na cryptocurrency. Kuma gaskiya nan za ka dinga yi cikin sauƙi ne, wanda nan ko da ce slippage 10 kawai kake amfani, ko ka sa slippage guda 10, za ka dinga yin trading cikin sauƙi ba tare da ka samu wani matsala ba. Ko slippage 10 ko kuma ka sa 5, so gaskiya zai dinga baka matsala ba, kamar da yanda na cikin Trust Wallet a PancakeSwap yake baka. So gaskiya nan na tabbatar za ka matuƙa jin daɗin trading na cryptocurrency a cikin nan. Idan muka duba kuma daga nan ƙasa, za ga shi na baka Uniswap, shi ma ka iya danna kan Uniswap, Ethereum blockchain kenan. Idan kalan zaka sai coins wanda yake under Ethereum, za ka yi amfani da Ethereum, shi ma za ka shigo, za ka yi connecting, sai ka danna select a token, sai ka duba wani coins ne za ka siya, ka sa amount na coins ɗinka. Idan ka sa amount na coins ɗinka, shi ma za ka iya amfani da slippage, kalan slippage 5 ko kuma ka yi amfani da slippage 10. Na tabbatar nan da gaskiya ba zai dinga baka matsala ba kamar yadda yake samun matsala a kalan Trust Wallet. Sai muka duba da kalan ƙasa, ga kalan 1 inch haka, shi ma za ka gani. Sai ga wannan tools ɗin nan, kalan Coin Market Cap, Coin Gecko haka dai sauransu. Sai ga blockchain, ga Etherscan da kuma Tron Scan da kuma BSC Scan, dukkanin komai da komai duka za ka gani. Idan muka duba da kanan ƙasa, da kanan sama daga sha komai da komai, BSC Scan, ETH, Solana, Polygon, NFT, komai da komai nan duka, komai da komai duka za gani a cikin nan. So wannan shi a cikin nan duka, duk wani abu wanda zaka dinga a cikin Trust Wallet ɗinka, so duka zaka dinga a cikin wannan wallet ɗin. So annan ka ƙarshen wannan bidiyon, ko kuma ta ku danna mu alamar like a wannan bidiyon.